Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kin haɗa su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ki ba ki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye ni, ashe in babu ke duniya ina tsiniya, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa mun rurrufa mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kya ci da gashi.
Wacce mace yarinya ce ta fito daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu ta aiko ta, ina bacci ma ta tana ta sabon.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta da ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Ki da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kan shegen wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shahe-shahe.
Ni fa na fi tunanin harkar nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinya na fita mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi?
Kai!
Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Farautar rai.
Kun gama guje-gujen naku, kun dawo hannuna. Ba ku da wata dabara, dabara ku ta ƙare. Kuma kun zama guzurin tafiya. Yara kenan.
Wa ya gaya muku Barna gabas take? Lalle za ku ɗanɗana kuɗarku a hannuna. Kun riga kun shigo hannu, me ya rage kuma?
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Kai, ka duba mutane nan suna kwance. To.
Kai? To ai ka gurin ma abu. Musan wanda zai iya buɗe ya gudu ba?
Shi ne ai, in ban da shashanci suna kwance suna bacci.
Kai! Kai!
Kai, inna lillahi. Kai! Kai! Tashi Allah, tashi! Saboda tsabar shirme kun kwanta kuna bacci, waye shiga cikin yanka shi yanzu? Wai ba magana nake muku ba?
Ƙyale su. Kwantar da hankali. Babu shakka ba su san wanda ya yanka shi ba. Wannan baccin kuma da suke yi sa su aka yi ba yanka su. Akwai dai wanda yake cin dunduniya a cikin wannan hukumar ta.
To waye kenan?
Shi ne abin da ya kamata mu mai da hankali wajen bincikowa. An yi amfani da su sun zauna sun yi bacci, ko kuma an sa musu abin da za su shaƙa su yi bacci, sannan an yi amfani da haka sun shigo sun shiga sun an yanka shi. Ku nawa ne kuke aikin dare a yau?
Ko mu huɗu ne.
To amma na aiko ku ne na huɗu.
Kalla ne, kalla ne, kalla ne bai zo ba. Kalla.
Daman kalla yana yin fashi ne?
A'a, kalla bai taɓa fashi ba, baya fashi.
In dai kamar yadda kuka faɗa kalla fa baya fashi, to ya aka yau bai zo gurin aiki ba? Dole kalla shi ne abin zargin mu. Wane ne ya san gidansu a cikin ku?
Na san gidan, na san gidan.
Ka sani?
Na san gidan.
To dole kalla za mu je mu nemo da inda yake. Akwai inda yake zama ne ko kuwa?
No, no.
Kawai za mu same shi a gida.
Yes.
Kalla yanzu.
An gama. An gama ba.
Farautar rai, farautar rai.
Ai gashi nan ma.
Lafiya yallaɓai? Ina za ku je haka na ganku da bindigogi? Yallaɓai. Ba abin da na sani, yallaɓai.
Ya isa haka, ya isa. Ya isa haka. Kalla, ɗago fuskarka. Kalla, me ya faru?
Ana ma magana ka mana shi.
Ba abin da na sani, yallaɓai.
Kalla.
Yallaɓai.
Me yasa yau baka zo gurin aiki da wuri ba? Ko me yasa hana ka zuwa gurin aiki yau?
Na ba da uzuri, ba zan samu damar zuwa ba yau.
Na?
A gida na aiwatar da wani aiki nawa, yallaɓai.
Kalla, akwai idan ka kalle ni. Yanzu an shigo ofis da daddare an yanka sarƙa a cikin sel ɗinsa.
Yanka, yallaɓai?
Yanka rago ma.
Ba abin da na sani, ranka ya daɗe.
Kai, kalle nan, ka buɗe baki kai mana magana, ka faɗa mana gaskiya, kar ka raina mana hankali. Ranar kai kaɗai ne baka zo aiki ba. Kuma ana ma magana kisa kana cewa wani wai baka san komai ba.
Kalla.
Yallaɓai.
Ɗago idonka. Wane ne ya kashe sarƙa?
Ban san komai ba, ranka ya daɗe, ba abin da na sani, yallaɓai.
Kalla.
Yallaɓai.
Ka ce baka sani ba.
Ban san komai ba.
Kada ta kai da mu samu matsala. Ka san halin ku. Ni kuma ina yin aiki ne na ka'ida, kuma akan kowa ta kama zan yi. Ya ce wai bai sani ba. Bincike shi.
Kai.
Allah,
Yallaɓai.
Wane ne ya kashe Sarƙa?
Ban san komai ba, yallaɓai.
Wa ya kashe Sarƙa?
Ban san komai ba, yallaɓai.
Ina tunanin bai sani ba. Alamu ya nuna kamar bai sani ba da gaske.
Ni ma haka nake tunani.
Ba wai ke idan ba Sarƙa ne ya ci amanar mu ba, wane ne ke ya ci?
Shi ne abin dubawa.
Babu shakka a cikin ofis ɗin nan akwai wanda yake cin amanar juna, akwai wanda yake cin dunduniya. Ya kamata a ɗauki matakin gaggawa wajen gano ko wane ne shi. Kuma wannan abun ba zai yiwu ba dole sai da haɗin kan mu. Zai iya yiwuwa ku, zai kuma iya yiwuwa na sama da ku. Amma dai akwai waɗanda suke cin dunduniyar wannan abin da muke. Akwai waɗanda ba sa so a daina waɗannan abubuwan da ake aikatawa. Don haka sirrika suke fita, kuma hakan ne ta sa har ake iya shigowa a kamo mai laifin da zai bayyana da zai faɗi gaskiya domin a kawo ƙarshen wannan abin da yake faruwa, sannan kuma a shiga a kashe shi. Ya kamata a bincika.
Farautar rai.
Zainabu, na gaji.
Yanzu a haka za mu ci gaba da rayuwa a cikin fargaba da tsoro.
To ya muka iya tun da haka Allah ya kaddara mana kaddarar mu za ta faru da mu.
Duk abin da zai faru da mu, zai faru da mu, domin haka Allah ya rubuta mana. Duk rayuwar ma babu daɗi. Gwara ma mai ta rayuwar mu a cikin wannan daji, ko da za su kama mu ne su yanka mu ko su kashe mu.
Kar ki manta Zainabu, wannan abin da kika faɗa ba daidai ba ne. Yana da kyau mu kiyaye rayuwarmu da lafiyarmu. Kada ki sare, wannan yana ɗaya daga cikin jarabar da Allah ya kaddara mana.
To ya za mu da rayuwarmu don Allah? Ki duba fa, na rasa kowa sanadiyar wannan mutumin. Na rasa yarana da 'yan uwana da mijina.
Irin waɗannan mutanen azzalumai, addu'a ce kaɗai maganin su, amma suna da sa'a da tsawon rai.
Insha Allah sai an kama shi.
Wannan shine fatan mu a koda yaushe.
Wannan azzalumin idan bai shiga hannun hukuma ba, hankali na ba zai taba kwanciya ba.
Ko shakka babu, haka abin yake. Zainabu, zaman ma'ana yana da matuƙa hatsari. Ya kamata mu tsere musu saboda waɗannan mutanen azzalumai ne, idan suka kama mu ba za su saurara mana ba.
Ina so ki sani duk abin da Allah ya rubuta zai same mu. Wallahi zai same mu. Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka ya Allah ka zama gatanmu.
Ni ba akwai abin da yake daure mun kai.
Menene shi?
Wannan fa gayan da ake zargi kalla ba fa shi ba ne.
Ni ma dai gaskiya tunanin da nake yi kenan.
Ba shi ba ne kaɗai ba ne ba shi. To amma kin san me? Ina da tabbacin ko ma wane ne yana da haɗi da wannan station ɗin. Dole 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 ya ɗaya daga cikin sojojin barak ɗin nan ne ko ma'aikacin barak ɗin ne yake fitar da information ɗin da ake samu, ko wanda yake munafuntar cin dunduniyar ma'aikatan ne. Amma in na samu haɗin kanki komai zai iya yiwuwa.
Kar ka damu, in dai ni ce, in dai gaskiya za ta bayyana, zan baka goyon baya.
Ma'aikata nawa kuke da su sojoji? Waɗanda sojoji ne waɗanda suke aiki a nan ma'aikatan, waɗanda suke iya fita operation ko suke iya samun wani information?
Gaskiya ba za mu wuce mu 10 ba.
10? Idan na iya samo mai, ta yaya za a yi mu iya samun call dials haka da receive calls da duk wani information da mutum ne na wayoyin waɗannan mutanen 10, za ki iya samun?
Ka san yadda za a yi? Cikin dabara. Idan ka fita wajensu, ka samu wayarsu kowanne a ciki, ka danna min number 1.
One?
Kowanne a ciki ka anshi wayar shi, ka danna min number 1. Zan san yadda zan yi, zan gane maka, insha Allah.
So much. Kika haka haka ne kawai zai iya sa mu fitar da waɗanda wanda ya kamata mu gane shi ne, mu cire wanda ba shi ne ya kamata a wannan ba. Kika yi ma haka kin taimake ni. Thank you so much.
Ba damuwa.
Ya, sarkin yaƙi, sarkin yaƙi, ya kai ne? Baya aiki. Wani abu ne da Allah nake so a wayata nake so bari dan ara mun wayar kan gani minti ɗaya. Okay. Yau su dan buɗe mun ita, sorry da Allah. Yau da Allah namba ce za a turo min zan ƙofa. Yau. Minti ɗaya. Okay, gashi na gode. Officer, barka da Allah, don wani taimako za ina ka?
Wallahi zan je wajen oga ne a ciki, ya kira ni.
Kawo wallahi wani abu aka turo min ta wayata, ɗan ƙaramin lambar.
Oke, ba damuwa, gashi.
Yauwa, wasu lambobi ne dama aka turo min.
Oke, to ba damuwa.
Yawa.
Ni ma zan ɗan shiga ciki ne.
Yau wala la ya. Yalla bai, ya garin? Ya aikin? Waya ce da Allah nake so da Allah an ɗan turo min da wani kati, dan ara mun wayar kan ɗan ɗauki wani abu da Allah. Wayar ka. Yawwa. Yau na ɗauka. Na gode. Na gode. Ya kai?
Gaskiya duk cikin waɗannan babu ko ɗaya a cikinsu.
To idan ba su ba ne, hai! Waye ya rage gaba ɗaya yanzu a barikin nan wanda ba a bincika ba?
To gaskiya dai sai dai shugaban sojoji.
Shugaban sojoji? Ya za mu samu lambar wayarsa? Ya za mu samu wayarsa shi?
Wayar shi?
Kin san me nake so da ke? Abin da ya kasance irin wannan ba a jin tsoron tunkarar komawa ne. Aiki ne muke wanda muke so mu cire, mu tantance gaskiya, mu gano wanda yake aikata wannan abin. Rayuwar miliyoyin mutane muke magana, ba rayuwar mutum ɗaya ba. Don haka dan rayuwar mutum ɗaya ba za ta hana mu binciko gaskiya kowace iri ba ce ba. Ƙwarin gwiwa za ki sa a kanki. Ko da rasa ranmu muka yi a ƙoƙarin yin wannan abin, sakamakon mu gidan aljanna. Saboda haka ki cire kowane irin tsoro a zuciyarki. Ya za a yi mu samu lambar wayarsa?
To gaskiya dai matsalar guda ɗaya ce.
Mece ce?
Shi dai kowane lokaci lokacin waya ne. Every time yana waya.
Ina zuwa.
Shi ne wayar shi gaskiya za mu samu matsalar samunta.
Ban gane ba, excuse me, excuse me.
Amma
Idan ya kasance waya.
Ba zai yiwu haka ba. Reason ko shine dole zai kasance akwai lokacin da yake yin wasu abubuwa. In baya sallah yana cin abinci, a irin waɗannan lokutan ya kamata ki ba za ki rasa sanin schedules nasa ba a rana, su nake buƙatar sansani.
To, akwai lokutan da ƙarfe 12 ana kai mai shayi. Idan aka kai mai shayi ya karya kafin zuwa lokacin, kai bayan zuwa lokacin zai fita ya je yi sallah, sannan ya dawo ya zo ya sha.
It's okay. Ƙarfe nawa yake fita ya je sallah?
Ƙarfe 1 yake fita.
In dai lokacin ƙarfe 1, in dai yana fita ya je sallah 1, za mu yi amfani da wannan lokacin mu shiga ofis ɗin, mu ɗauki wayar, mu danna wani ɗin, mu yi amfani da sallah. Me a ciki? Ko santin da daidai tsaya kin ga idan zai yi sallah zai yi alwala, idan kuma zai yi alwala dole zai ajiye wayarsa, ba zai shiga da wayarsa ban ɗaki ba. I'm sure on that. So wannan damar ya kamata mu yi amfani da ita. Mu targeting ɗin lokacin sallah kawai.
To shikenan, babu damuwa. So amma na san baka san fin ɗin ba.
Yes.
Allah bai ga shawara.
Ha, wannan shayin ba zai sha ba, zan kewaya ban ɗaki.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Me yake a ofis ɗina?
Dama sana ce a kan fayil ɗin nan ne ka cike.
Ba yanzu ba, sai an jima.
Kin ɗauko kuwa?
Gaskiya ba zai yiwu ba. Domin da alamun ya fara gane wani abu. Yanzu wace hanya kake ganin za a bi a ƙara samun wayar shi?
Banda kawai zan yi nazari. Ko kwamfuta ne shi, ko kwamfuta ne shi, sai na kawo ƙarshen tunaninsa a wannan lokacin. Duk ta yadda zan yi zan ba a yau, a yau sai na san yadda zan ɗauko wayarsa.
Amma fa ka kula sosai.
Ba ki da matsala. Maza ki koma gurin ki. Mutane su ga
Yeah, Hajiya, have a seat. Zauna, zauna, zauna. Barka da zuwa.
A'a, sa.
Wani sai ne kake haka?
Ok, wannan ba komai. Yawa, yana bai daman akwai wata magana da nake so mu yi.
Yanzu?
Eh.
Kuma sauri nake, akwai wani meeting da zan je.
Ai da, to shikenan ne. Yalla bai daman abin da nake so mu yi. Shikenan, in ka dawo shikenan ma.
To ba matsala.
Madam.
Okay.
Yawa.
Access denied. Access denied. Access granted. Access granted. Access granted. Access granted.
Na mukulli na.
Farautar rai, farautar rai,
Shi ne daman abin da na Yayo da ka yanzu.
Farautar rai.
Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kina da su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ke ba ki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye ni, ashe in babu ke duniya ina tsini, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa, mun rurrufa, mun gaya masa cewa karatu muke, ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kya ci da gashi.
Wacce mace yarinya ce ta fito daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu ta aiko ta, ina bacci ma ta tana ta sabon.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta da ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Ki da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kaga shegen wani yaro kamar tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shaye-shaye.
Ni fa na fi tunanin hakan nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Yanzu me kake so a yi? Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu, za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Yana nan tafe.
Farautar rai,